Africa TV 3, haske leƙa gidan kowa.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin, sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'ad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwana masu albarka, masu sauraro na a wannan majalisi namu da dandali namu da zauren mu mai albarka, zauren hasada ga mai rabo taki ne, a wannan tasha tamu, tasha mai albarka mai so muku alkhairi, tashan wato Africa TV 3, wanda kullu yake bukatan taimakonku da addu'o'inku da fatan alkhairi, domin tashan naku ne, ba na kowa ba ne, naku ne. Allah maɗaukakin sarki ya mallaka muku shi, kuna zaune Allah ya kawo shi. Saboda haka muke bukatan addu'a daga gare ku da dukkan taimakon da za a iya yi, da fata Allah maɗaukakin sarki mana albarka. To, ba tare da ɓata lokaci ba, a wancan zaman namu na ɗauko bayanin wato mutum ya zamanto mai afuwa, mai rangwame, mai haƙuri, kamar yadda wato ɗabi'a da sifan Annabi Yusuf alaihi salam ya nuna mana a lokacin da ɗan uwansu suka ce tallahi laqad atharaka Allahu alaina wa in kunna la khati'in. Yace la tathriba alaikumul yawma yaghfiru Allahu lakum. Babu komai, babu damuwa, ku je, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta muku, wa huwa arhamur rahimin. Allah shi mai luɗufi ne, mai jin kai. Lallai ni ma yanda Allah ya masa mun rahama da luɗufi, ni ma na muku. Allah ya ce irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Kamar yadda aka ce ka tausaya na ƙasa da kai, ka tausaya wa jama'a, ka zamanto mai afuwa, mai rangwame, wanda yake sama da kai shine Allah subhanahu ta'ala, shi ma zai rahama maka, zai nuna maka tausayi, zai tausaya maka. Allah ya yaba wa bayinsa masu yawan rahama, masu yawan haƙuri, masu yawan mantuwa, masu yawan afuwa. Allah maɗaukakin sarki ya ce wa sari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fi as-sarra'i wad-dharra'i wal kadhimina al-ghayza wal 'afina 'anil nasi wallahu yuhibbul muhsinin. Allah maɗaukakin sarki ya ce Allah ku yi gaggawa, ku yi rige-rige zuwa ga samun wata irin aljanna wanda faɗinta da girmanta tamkar faɗin sammai da ƙasai, wanda ba kowa ba ne aka tanada ma wannan aljannan illal muttaqina, sai masu tsoron Allah. Mene suwaye masu tsoron Allah, ya sifofinsu yake ya Allah? Ya ce alkazimin alghaiza alladhina yunfiquna, wanda suke ciyarwa fi sarra'i wa dharra'i, cikin kunci da tsanani da yunwa, kamar yadda Annabi Yusuf ya zo ya ciyar da su, yake ciyar da jama'a bayan ayin yunwa. Wal kazimin alghaiza, masu yawan haɗe fushi, masu yawan haƙuri da juriya. Kun ga abin da ‘yan uwan sannan suka masa, ya yi haƙuri. Sannan bayan ɗan uwan shi ya zo kuma suka ce in yasrik faqad saraka akun lahu min qablu fa asarraha Yusuf fi qalbi. Annabi Yusuf suka kala masa kuma ya ɓarawo ne a lokacin da aka sanya mudun nan cikin wato kayan ɗan uwan shi. Bai taɓa sata ba, amma sun kala masa. Duk Annabi Yusuf ya haɗe wannan, bai yi fushi ba, bai nuna musu ɓacin ransa ba. Sannan kuma gashi nan sun dawo wajen shi, Annabi Yusuf duka dai ya nuna haƙuri a gare su, ya ce la tathriba alaikumul yawma, babu laifi a gare ku a yau, Allah ya gafarta mana ya gafarta muku gaba ɗaya. Alkazimin alghaiza, sai ce wal afina anin nasi, mai yawan afuwa ga mutane. Wannan sifa ce mai kyau ta mumini, mutum ya riƙa afuwa da rangwame. Allah maɗaukakin sarki ya yaba wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama game da wannan sifa ɗin, ya ce menene? Ya ce fabima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fazzan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri fa idza azamta fatawakkal ala Allah. Da ba don wata irin rahama da luɗufi da Allah maɗaukakin sarki ya maka baya Muhammad, da ka kasance mai zafin zuciya, mai ƙeƙashasshiyar zuciya, mai tsanani wanda baya afuwa, mai kaushi, Wanda baya rangwame, lan faddu min haulika, da dukkan sahabanka wato sun tarwatse, da sun daɗe da barinka, sun tarwatse, sun barka. Amma fa'afu anhum, ka riƙa yin afuwa ga waɗanda suke wato maka mu'amalan da wato ba ta da kyau, kamar yadda Allah ya ce in ja'akum innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la yaqilun walau annahum sabaru hatta takhruja ilaihim lakana khairan lahum. Kai haƙuri game da wannan, kai haƙuri. Annabi sallallahu alaihi ya gamu da abubuwa masu yawa, ya yi haƙuri da sahabansa, musamman ma mutanen ƙauye, wanda a wani ya zo ya garin neman Annabi ya bashi nashi rabon da sadaka, ya fisgi ya ja wuyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan mayafin da ya sa sai da mayafin ya masa shata a wuya, ya juya. Manzon Allah ya kalle shi, atini min malillah, ka bani daga dukiyan Allah. Annabi ya kalle shi ya yi murmushi, daga baya ya fe masa. Mu kalli afuwa da lutufi da mantuwa irin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka zo Fathu Makka, ya ce wa Qurayshawa bayan ya kame Makka ya tara su duka, ya ce madha tadhunnuna anni fa'ilun bikum? Qalu khairan khairan akh wa ibn akhin karim, akhun karim wa ibn akhun karim. Ce alheri muke zaka mana. Mu duba inda suka azabtar da shi, suka yi wa sahabai, amma da manzo Allah ya ba da nasara akai, ya ce idhabu fa antum tulaqa, ku tafi ku je ku yi walwalanku, kamar yadda Annabi Yusuf ya ce la tathriba alaikumul yawma yaghfirullahu lakum wa huwa arhamur rahimin. Manzo Allah shi ma ya ce idhabu wa antum tulaqa ba'da an asa'u ilaihi ayyama an kana fi Makkah wa asa'u ila sahabati wa harabuhu wa qatalu sahaba wa qataluhum wa azzabuhum wa adhaquhum alwayla wathubur. Nabi sallallahu alaihi wasallam kake so mutum ya zamanto mai haƙuri, mai juriya. Mutum ya zamanto mai haƙuri, mai afuwa, mai rangwame. Bayan haka sai Annabi Yusuf ya ce idhabu bi qamisi hadha fa alquhu ala wajhi abi ya'ti basira wa atuni bi ahlikum ajma'in. Ga wannan mayafi na, ku koma kuna zuwa ku jefa shi a fuskan mahaifina, ya ati basira. Wasu malamai suka ce ganin shi zai dawo kuma zai fahimci abin da ke tafiya. Kuma ku kawo mun dukkan ‘ya'yanku da danginku, Allahu Akbar, da matayenku da kuka haifa duka ku kawo su nan. Yayin da suka koma suna kan hanya suna tafiya, sai mahaifin Yusuf bisa ilhama ta Allah da ikon Allah, Annabi Yaqub, sai ya ji ƙanshin Annabi Yusuf, ya ji alaman lalle Annabi Yusuf yana nan. Sai ya ce wanda suke zaune da shi, ya ce da ba don kada ku ƙaryata ni ba, da ina ce muku ina jin ƙanshin Annabi Yusuf. Sai suka ce kai baba, kai dai kana nan dai a nacinka. Can da waɗancan suka dawo suka zo, suna zuwa sai suka jefa wannan mayafin a fuskan annabi mahaifin Annabi Yusuf, Annabi Yaqub alaihi salam. Sai ce me na ce muku? Me na ce muku? Daga zuwan ‘ya'yan Annabi Yusuf ɗin nan, ‘ya'yan Annabi Yaqub alaihi salam su 10 ɗin nan, qalu ya abana astaghfir lana dhunubana inna kunna khati'in. Qala sawfa astaghfiru lakum rabbi innahu huwal ghafurur rahim. Kace baba mun yi haƙuri, baba ka yi haƙuri, mun yi laifi, mun yi kuskure, mun maka ƙarya, ba mu kyauta maka ba, ba mu kyauta wa ‘yan uwanmu ba, ba mu kyauta ma Yusuf ba. Baba mun yi laifi a wajen Allah, mun maka laifi, mun yi wa ɗan uwanmu laifi. Baba ka nema mana gafaran Allah. Allahu Akbar. Shi ma irin Annabi Yusuf ɗin ne, bai ce ba ruwana, bai ce a'a ku kaza kaza ba, kun babu wata doguwar magana, ya ce saufa astaghfiru lakum rabbi, lallai tabbas zan nema muku gafaran wato safa rabbi, gafaran Ubangiji na zan nema muku. Innahu huwal ghafurur rahim, shi Allah subhanahu ta'ala wanda zan nema muku gafara a bisa waɗannan kurakuranku, la ghafurur rahim, mai yawan gafara ne, mai yawan jin kai ne, zan nema muku gafararsa. Kun ga a nan Ba su nemi gafaran wajen baba ba, ya baba ka gafarta mana, a ya ce baba ka nema mana gafara. Shi Allah subhanahu wa ta'ala shine mai gafara. Neman gafaran ake, babu wani mutum wanda ya isa ya gafarta ma wani zunubi sai Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa a cikin wata sura Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa man ya'mal su'an aw yazlim nafsahu thumma yastaghfirillaha yajidillaha tawwabar rahima, yajidillaha ghafurar rahima. Duk wanda ya aikata wani zunubi babba, ya zalunci kanshi, sai ya zo ya zauna ya nemi gafaran Allah subhanahu wa ta'ala, to zai samu Allah a mai gafara ne, mai rahama ne. Matukan mutum bai mutu yana aikata wannan zunubin ba, komen tarin zunubin mutum ya aikata ya zo nemi gafaran Allah subhanahu wa ta'ala, Allah zai gafarta masa. Innama taubatu ala Allah lilladhina ya'maluna su'a bi jahalatin thumma yatubuna min qaribin ulaika atubu alaihim wa ana at-tawwabur rahim. Wa laysat at-taubatu lilladhina ya'maluna as-sayyi'ati hatta idha hadara ahadahumul mautu qala inni tubtu al-ana wala alladhina yamutuna wa hum kuffar ulaika a'tadna lahum azaban alima. Allah Maɗaukakin sarki yana karɓan tuban mutumin da ya aikata zunubi ya yi kuskure, daga ran da ya gane zunubinsa, ya gane shi mai kuskure ne, ya nemi gafaran Allah, ya ce ya Allah ka gafarta mun, Allah ka rahama mun, ula'ika atubu alaihim wa ana tawwabur rahim, waɗannan zan gafarta musu, ni Allah ni ne mai gafara, ni ne mai rahama. Wa laysat at-taubatu lil ladina ya'maluna sayyi'ati, bana karɓan tuban waɗanda suke aikata munanan zunubai na shirka da kafurci, hatta idza hadara ahadahumul mautu, sai su bari su ki tuba, a musu wa'azi, a musu nasiha su ki, sai lokacin da mutuwa ya zo, idza balagatir ruhul hulqum, lokacin da mutuwa ta zo, rai ya zo makogoro zai fita, qala inni tubtu al'ana, ya ce ni yanzu na tuba, walal ladina yamutuna wa hum kuffar, haka nan baya Allah baya karɓan wanda suke mutuwa akan kafurci, baya karɓan tuban su. Ula'ika wa kana Allahu aliman hakima, Allah atadna lahum azaban alima, Allah ce na tanada musu azaba mai tsanani. Wannan tuban mutuwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah yaqbalu taubatal abdi ma lam yugharghir. Allah yana karɓan tuban bawansa matukan gargara, wato rainsa bai zo fita daga ma bai fara irin minsharin mutuwan nan ba, lokacin da rai ya zo makogoro zai fita. Inna Allah yabsutu yadahu bil laili liyatuba musii'un nahari wa yabsutu yadahu bin nahari liyatuba musii'ul laili hatta tatlu ash-shamsu min maghribiha. Allah yakan shimfiɗa hannayensa da rana saboda waɗanda suka saɓe shi da daddare su tuba, ya shimfiɗa hannayensa da daddare saboda waɗanda suka saɓe shi da rana su tuba. Haka Allah yake cikin karɓan tuban bayinsa har ranar da rana za ta fito daga mafaɗanta. Har ranar da ranar da za ta fito, lokacin da rana za ta fito daga mafaɗanta. Allah yana karɓan tuban bayinsa. Allah yana yafewa bayinsa. Ka roƙa ne kai, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi. Shi yasa Allah ya ba mu tabbas cewa ya Muhammad, ka ga bayin nan nawa, duk wanda ya roƙe ni ina kusa da shi, ni mai amsa addu'an mai kwankwasawa ne, mai tuba ne. Matukan ya roƙe ni, ni mai amsa addu'arsa ne. Farko su fara amsa nawa tukuna su yi imani da ni. Ka fara riƙe Allah, ka fara jin tsoron Allah subhanahu wata'ala. Allah zai kawo maka mafita. Wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Allah ya ba mumunan da in suka saɓi Allah a take sai su dawo su nemi gafaran Allah ɗin, domin sun san ba mai gafarta musu sai Allah. Ba za su taɓa ci gaba da togewa akan wannan zunubin ba alhalin suna sane. Ba za su taɓa aikata ba suna sane. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki a wata sura Walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfiru Allah wastaghfara lahumur rasulu idhan lawajadu Allah tawwabar rahima, kamar yadda a cikin suratul Nisa. Da ya Muhammad, da lokacin da suka yi saɓon nan, suka zalunci kansu ta hanyar saɓo, da sun zo wajenka suka nemi gafaran Allah, suka neme ka kai ma ka roƙa musu gafaran Allah, da wajadullaha tawwabar rahima, da sun samu Allah Maɗaukakin sarki a matsayin mai gafara ne mai rahama. To abinda nake so in nuna mana anan, shi kansa manzo bai da ikon ya maka gafara, shi ma roƙon maka Allah zai yi. Dalilin da na saka wannan, saboda kar wani ya fito ya ce maka shi wani shehi ne, shi wani wali ne, shi wani kaza, ka zo ka aikata ta'asan da za ka aikata gaba ɗaya ce je ka an gafarta maka. Kamar yadda misali Kiristoci suke yi da fastocinsu, mutum ya je ya yi zunubi, fasto ya dafa kanshi ya ce ya tafi ya gafarta masa. Kai ka saɓi Allah, amma fasto ya ce ya gafarta maka. Ina aka yi wannan cewa mutum yana iya gafarta maka zunubai? Mutum abin da yake iya yi shine in ka cuce shi ka karɓi bashin shi ko kuɗin shi ya ce je ka na yafe maka. Amma abin da yake haƙƙi ne na Allah na kafurci, ka saɓi Allah, ka je ka sha giya, ka yi zina, ka yi sa'a, ka yi caca, ka yi menene, ka cuci wani, ka ɗauki haƙƙi wani, ka ce kawai ka zo wani shehi ko wali ya dafa kanka ce je ka an gafarta maka. Duk wani shaida wali bai kai annabin Allah ba, bai kai annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Istaghfir lana, istaghfara mazidun ne bi salati abun huruf, alif da sinun da ta'un. Istaghfara bi mana talaba maghfira. Farrasulu la yaghfiru lil insan, innama yastaghfiru lahu Allah. Annabi yana neman ma mutum gafara ne, shi kanshi ba zai ce je kana gafarta maka ba, sai dai in wani haƙƙinka ne ce je kana maka afuwa. To ta ina kuka samu mutumin da wai in kuka yi zunubi ya ce ya gafarta muku? Annabi Yusuf suka ce istaghfir lana. Annabi Yusuf lokacin mutanen abun yan uwan Annabi Yusuf da suka zo suka ce menene? Qalu ya abana istaghfir lana dhunubana inna kunna khati'in. Talabu li abihim, talabu min abihim an yastaghfira lahumullah, laysa an yaghfira lahum bi nafsi, lana al-insana la yaghfiru an dhunubin irtakabaha al-abdu bainahu wa bain khaliqihi. Falamma madha qala? Qala sawfa astaghfiru lakum ايش? Rabbi. Ma qala ghafartu lakum, sawfa astaghfiru lakum rabbi. Bai ce na gafarta, ya ce zan neman muku gafaran Ubangiji na. Ma sifatun rabb? Qala innahu huwal ghafurur rahim. Huwa wahdahu al-ghafur ar-rahim. Shine kadai mai gafarta zunubi, shi Allah. Kada ka yadda ka je gun wani ka saɓi Allah wai ya gafarta maka. Ka saɓi Allah ka ce wa ya maka afuwa. Ka cuci wani ka ce wa ya gafarta maka. Irin wautan fata wanda ake bawa waɗansu mutanenmu manya masu kuɗi, masu hali ko masu mulki, su yi zalunci ko su cuci jama'a, ce kawai ka je ɗawafi kawai, in ka je umra shikenan Allah zai gafarta maka. Mutum ya je da haƙƙin wani, ya cuci jama'a, ya ɗauki haƙƙin wani, kai wai ka zauna a bashi fatawai ya je kawai in ya je aikin haji ko ya je umra kawai ya yi ɗawafi an gafarta masa. Ka'aba ai ba a yi shi don taimakawa azzalimai ba. Yanda kai kake ɗawafin, shi ma wanda ka zalunta yana ɗawafin. Saboda ka kar mu ruɗu da wannan, da fata Allah Maɗaukakin sarki ya sa in kunne ya ji jiki ya tsira. Mu gudu tare, mu tsira tare. Ku sani ba mai gafarta zunubi sai Allah. Innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
TV3.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.
Haske leƙa gidan kowa.
Africa TV3.
Don kyakkyawar tarbiyya da wayar da kan al'umma.
Africa TV3.
Muna gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa da tarbiyyantarwa, nishaɗantarwa a harshen Hausa.
da ƙayatarwa
Africa TV3.
Matattarar jin daɗinka da iyalanka ga kwanciyar hankali da nutsuwa. Don kallon Africa TV3, rubuta waɗannan lambobi: www.africatv.sg.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a adireshinmu kamar haka. Email africatv3@gmail.com.
Facebook
www.facebook.com/africatv3.
Twitter /AfricaTV3.
Africa TV3, haske leƙa gidan kowa, a sha kallo lafiya.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.